Haka nan talauci tsiya ne, jahilci tsiya ne, rashin zaman lafiya shi ma tsiya ne. Saboda haka a mafhumin arziki da talauci zaka iya saka abubuwa da dama da ko da akwai wannan, in ba wannan, wannan ɗin ba zai wadatar ba. Kama a ce ga abinci, ga abin sha, ga gidaje, ga komai, amma ba zaman lafiya. Ko kuma a ce a'a, ga zaman lafiya ɗin ba wannan, kusan ma abokan juna ne. To akwai tunaninnika da dama da kowa yake kallon arziki da wadata da shi. Wasu suna ga cewa asali shi arziki da rashin arziki halitta ne. Kawai Allah tun farko ya kasa mutane kashi biyu, wasu sun faɗo a layin masu arziki, wasu sun faɗo a layin mutsiyata. Ba yadda za ka yi ka iya canza kanka daga layin wanda ba su da shi, ka dawo layin masu shi, haka ko ka dawo layin masu shi, wata ran za ka koma layin marasa shi. Saboda haka suna kama arziki da wadata abu ne da an riga an gama. Mai kuɗi ba zai tsiyace ba, talaka kuma ba zai arziki ba. Wannan shine mafhumi na farko. Wasu kuma sun ɗauka talauci shine asali. Da haka in ka samu kanka a cikin talauci, to wannan abin yabo ne. Da haka arziki a gurinsu shine tashin hankali. Da haka sun fi fifita cewa mutum ya zauna cikin talauci